Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, barkanmu da dawowa wannan takaitaccen hutu da muka je na wato rabin lokaci, wanda in ba a manta ba muna nan a cikin shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, wanda muke tattaunawa tare da bakon shirin nawa, abokin tattaunawa ta a cikin shirin shine Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, wanda in ba a manta ba muna cikin bayani ne dangane da yabo da yake fitowa daga bakin Sayyidina Umar, inda kafin mu je hutun rabin lokaci malam ya kawo mana wani hadisi wanda yake wato wanda ya yi bayani dangane da wato zaman Sayyidina Umar, wata katanga da Allah ya kiyaye fitintunu da auko fitina cikin wannan al'umma, wanda sakamakon kashe shi ya kasance kuma fitina ta auko cikin wannan al'umma din, wanda muka yi muku alkawarin kafin mu je cewa abin mamaki shine irin wannan bawan Allah nagartacce, ɗan lele a wurin Allah, a gurin Annabi Muhammad, sirikin Annabi, sirikin Sayyidatina Fatima Az-Zahra, sirikin Sayyidina Aliyu, sirikin dukkan wani wanda yake jin yana ƙaunar Annabi Muhammad, yana ƙaunar Ahlul Baiti. Amma abin da zai baka mamaki shine sai gashi 'yan Shi'a suna farin ciki da ranar kashe Sayyidina Umar, har sun mai da ita ranar biki. Kai har an samu waɗanda suke ganin cewa wato suke addu'ar cewa Allah ta'ala ya tashe su tare da Abu Lu'lu'atal Majusi. Kamar yadda za mu iya gani a cikin wato wannan kilif ɗin da za mu nuna, wanda kowa zai iya gani a halin yanzu. Ku ɗan kalla ku yi. Malam Abdulrahman, ta in na nemi izininka a ɗan bawa masu kallon mu dama don su ga wannan kilif ɗin da wato 'yan Shi'a suke addu'ar Allah ya tashe su tare da wanda ya kashe Sayyidina Umar.
Malam, na ba da dama a kalla lafiya kuma mutane su yi kansu hukunci. Na'am.
اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة، اللهم اغفر لأبو لؤلؤة، اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة. إخواني أمنوا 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 إخواني. اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة المؤمن الولي، وليك يا الله.
To Malam Abdulrahman, abin da zai baka mamaki shine a ce mutum irin wannan, wanda ka duba kamar yadda na faɗa, hadisai kala-kala banda ayoyin Alkur'ani sun zo sun tabbatar da falalarsa, amma a ce wani, ni ina mamaki shine abin da nake faɗa kafin mu je hutu rabin lokaci, na ce ko da mutum musulmi ne ya yi irin wannan ta'addancin, kai bara in kawo wani misali yanzu, mutumin da ya kashe mana Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahmatullahi alaihi, yana tunanin yanzu za mu yafe masa?
Allah ya yarhamu, Abadan, don ya yi mana illa a cikin addini, illa mai girma.
To a ce mutumin da ya kashe halifan musulmai na duniya
gaba ɗaya,
halifan musulmai na duniya, sa'an nan sirikin Annabi Muhammad
alayhi salatu wassalam,
sa'an nan sirikin Sayyidina Aliyu dan Abi Talib sirikin Sayyidatina Fatima Az-Zahra akwai wasu Ahlul Baiti bayan waɗannan?
radiyallahu anhu arda, radiyallahu anha wa ardaha. Babu. Su ne ru'us, su ne ru'us ahlul bait.
Ma'ana, idan aka yi magana Ahlul Baiti, su Sayyidina Abbas din sun shiga, amma in ka ce Fatimatu Zahra, Mutumin da ta ɗauki yarta ta bashi, kuma a samu wani zo ya caka mai wuƙa yana sallah, kuma a ce wai kai kana jin kana son Fatimatu Zahra, kana son Sayyidina Aliyu, kana son Alhassan, kana son Alhussein, kana son Zainul Abidin, kana son Ja'far Sadiq, kana son Muhammad ibn Ali, sannan kana son Ja'far Sadiq, kana son Musa Al-Kazim, kana son waye, wai a ce kai kuma ranar da kake farin ciki shine ranar zagayowar da aka kashe Sayyidina Umar, har mutum ya iya ɗaga baki ya ce Allah ya tashe shi tare da su inda suka kashe, tare da wanda ya kashe fa kafiri ne fa ya kashe shi.
Su ne ru'us. tare da wanda ya kashe, Malam, sai ka ce amin.
Kafiri ne. Ai abun mamakin mutum kuma yana la ilaha illallah.
A'a, to malam, shi ya ce la ilaha illallah, kuma kai daga kana ji fa ya warware la ilaha illallah, shi ya ce Allah ya tashe shi da kafiri, da kafiri.
Tare da
Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce almar'u ma'a man ahab. Idan kana son mutum kuna tare da shi, kuma kai ma kai addu'a ka ce Allah ya tashe ku tare, ba sai a ce amin ba?
To Allah ya kiyashe mu. Wannan dai
Akar makalla, na katse ka, yi haƙuri.
Na'am.
Abin da nake son ka lura da ka gane da kyau, maganar Hamad ibn Usama, Abu Usama, akan cewa su ne gatan musulunci, su ne gatan musulunci, Abubakar da Umar.
Kuma duk wanda zaka ji yana zagin Abubakar, yana zagin Umar, to wallahi addinin Allah yake son ya ruguza.
Gaskiya ne.
Kuma addinin Allah yake son ya mazagon ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma ni ban manta ba dai, kuma na tabbata masu kallon mu ba su manta ba, kayi musu alkawarin za ka kawo musu wani da yake faɗin me yasa.
To gaskiya ne, kafin mu je hutun rabin lokaci shi ma.
Yawa, kai musu alkawari, ya Allah ka manta.
Gaskiya ne, na ɗan sha'afa.
To.
Ma'ana nake cewa abin da zai baka mamaki shine kamar yanzu ƙasar Iran da take ita ce take bayan shi'anci na duniya gaba ɗaya, ita ce take ciyar da shi gaba, take ƙoƙarin yaɗa shi take ƙoƙarin kafa gwamnatocinta a ko'ina waɗanda za su zama wato su daga gurinta suke karɓar umarni.
A duniya.
Za ka ga mutum yana ƙasar Najeriya amma baya girmama dokar Najeriya, baya ganin mutuncin ƙasar Najeriya, baya ganin mutuncin duk wani shugaba.
Ƙwarai.
Ƙasar Iran ike wa wanda kuma ita kuma shi'anci take so ta kafa, wanda shi'ancin nan kuma sakamakonsa shine la'antar Sayyidina Umar da su Abubakar, da ƙiyayya da Alƙur'ani, da ƙiyayya da hadisan manzon Allah, da ƙiyayya da musulunci na gaskiya.
Da Abubakar. Eh. Eh.
To abin da ya ban mamaki har na wannan alƙawarin shine shi wannan mutumin da za mu nuna kilif ɗin nasa, na tuno kuma za mu cika alƙawari, wato shi ɗan shi'a ne, duk da cewa shi ɗan ƙasar Iraki ne, amma yana faɗar dalili yake cewa kun san me yasa 'yan shi'a ba sa son Sayyidina Umar?
Mm. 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 Eh. Mhm.
Ice me yasa kai 'yan shi'a sun fi yawa a Iran sama da ko'ina?
Mm. Mhm.
Ya ce kuma kun san menene dalili da yasa 'yan ƙasar Iran suka yayata tsine wa Sayyidina Umar?
Musamman sai ka ce shi kaɗai ne sahabi cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam.
To shine sai ya faɗi dalili.
Me ya dalili?
Sai ka faɗe shi a cikin shirin. Ka ce saboda shi ne ya karya Daular Farisa da Rum.
To. Ƙwarai kuwa.
Ya faɗi wannan. Ya ce ya karya Daular Farisa da Ruma.
Mm.
Ya ce Daular Farisa wadda Kisra yake jagoranta, ya je ya fata-fata da ita a zamaninsa, ya shigar da musulunci ciki, ya kamo fursunonin yaƙi da matansu da waye da sauransu, ya zo ya raba wa Larabawa.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Inda ba ce 'yan shi'a suna da hankali, wallahi tallahi ba su zagi Sayyidina Umar ba.
Mm.
Saboda a cikin fursunan yaƙin da aka kamo a wannan ƙasar ya aura wa Sayyidina Hussein, ya ba Sayyidina Hussein Shaharbano, wadda ya aure ta, ya zama cewa 'ya'yansa ta ɓangarenta ne.
Shahar Bano.
Shi yasa 'yan ƙasar Faris suke girmama shi, 'yan ƙasar Iran suke girmama Sayyidina Hussein, suka aje Sayyidina Al-Hassan a gefe.
Hassan. Ƙwarai, alhali shine babba.
To amma dai kan mu cika mutane da
Malam, ban abin da nake son in nuna maka ko masu kallon mu su lura da shi shine kaga su 'yan shi'a ba fa jikokin Annabi suke so ba, ba kuma jikokin Annabi suke yin kishi a kansu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Jikokin waye suke so? Jikokin Kisra.
Kisra. Kuma shi ma Sayyidina Husainin ta sanadiyar me dan kawai ya arnu wannan 'yar gidan Kisra din ne.
Ya auri Shaharbano. Yawwa, shugaban su Kisransu Yazdajird.
Yes da Jird.
Eh, yar shi Shahrbano Yazdajird ne, me sunan shi ne?
Yes da Jird.
Yazdajird.
Sai ka ce suna aljanu. Na'am.
To lokacin sai na Umar ne aka rusa daular shi gaba ɗaya. Aka yi fata-fata da su, aka kamo har da 'ya'yan shi gaba ɗaya aka bautar da su.
Gaskiya ne.
Shi ne daga ciki aka ba Sayyidina Hussein Shahrbano, yar shi ce aka aura mishi, ita ce ta haifi Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan tarihi ya tabbatar. Zainul Abidin.
Shi kuma ya haifi Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein. Shi Muhammad ya haifi Ja'far har zuwa limamansu 'yan sha biyu.
Shi ne dai yadda muka gaya wa mutane dalilin da ya sa wallahi ba jikokin Annabi ba.
Jikokin Kisra ake so, ba jikokin Annabi ba. Jikokin Kisra.
In ba haka ba jikan Annabi babba shine Alhassan ta fuskar gidan Sayyidina Ali.
Kuma yana da 'ya'ya.
Yana da 'ya'ya.
Ka taba jin 'ya'yan shi?
Mutane sun taɓa jin 'ya'yan shi a bakin 'yan shi'a?
Ban taba ji ba.
In ka ji ma sun girmama Alhassan, wallahi sun girmama shi ne saboda irin wannan maganar da muke faɗa, cewa ba shi manzan Allahn da iyalansa suke girmamawa ba, shi an ci tushensa ƙasar Iran, ƙasar Farisa a da. Don haka kuma suna girmama mulkinsu ne da jikokinsu da Da tsatsansu.
Tsatsansu suke girmama, ba tsatsan annabi ba.
Tsatsansu da ya zo ya haɗu da gidan manzon Allah shine suke girmama wannan tsatsan, amma ba tsatsan gidan manzon Allah ba, domin ba Sayyidina Al-Husain ne kadai jikan manzon Allah ko kuma dan Sayyidatina Fatima ba.
Alayhi salatu wasalam. Kwarai kuwa.
So saboda haka mutane su sani. Amma tunda mun yi alkawarin za mu nuna wannan Kilif wanda yake maganar dalilin ƙiyayyar ƙasar Iran 'yan Shi'a ga Sayyidina Umar ɗan Khattab, ya kamata mu ba mutane dama su kalla shi ma don su gane ma idansu.
Clip. To bismillah. Bismillah malam.
Ya kamata mutane su kalla. Jama'a, ku kalli kilif ɗin, gashi nan.
الشيعة أكثرهم في إيران، ليش؟ لأنه عمر بن الخطاب كسر خشومهم وأذلهم، يعني إمبراطورية عظيمة مثل فرس، يجون مثل ما نقول عرب أجلاف على البعران يفلشوها، وبعدين يقتلون الأشراف ويأخذون نسائهم بالآلاف، يجيبوها العمر يوزعها بنات الأشراف والنبلاء، يوزعها على دول الهمج ويتونسون بيهن. هذه بناك تبقى يعني سنة سنتين تروح؟ ما تروح، مئات السنين تظل كراهية باقية. ولهذا أعدى أعداء الشيعة إيران مو أبو بكر ولا خالد بن الوليد، عمر، دائما عمر، يلعنون عمر. ليش؟ ورتبوا عليه شنو؟ أنه كسر ضلع الزهرة حتى يعطوه فد طابع ديني. ولا كسر ضلع الزهرة ولا ما يسمى واقعا. فالعجم.
Allah Ubangiji ta'ala ya kiyaye mu.
Amin.
Malam Abdulrahman, kada mu manta muna bayani ne dangane da abin da ya shafi falaloli na Sayyidina Umar dan Khattab. Wannan magana ta ratsu wannan, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ganar da dukkan waɗanda aka gusan musu da hankali, aka kuma ruɗe su zuwa wato bautar da su akan zagin sahabban Annabi Muhammad, masoya Allah, waliyan Allah, su kuma gane cewa gaskiya guda ɗaya ce. Waɗannan bayan Allah ba abokan faɗanmu ba ne. Shi yasa muke karanto irin waɗannan yabo ɗin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, don mutane su ji cewa mutumin da manzon Allah ya faɗi irin waɗannan kalaman a kansa ya cancanci ka ɗaga harshe ka ce ɗan wuta ne, ko ka ɗaga harshe ka ce Allah ya tsine masa, ko ka ɗaga harshe ka ce kafiri ne, ko ka ɗaga harshe ka ce azzalimi ne.
Alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Subhanallah.
Idan waɗannan ka kafirta su ko ka tsine musu albarka, suwa kuma ya rage wa addinin musulunci ya tutiya da su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Subhanallah. Wallahi ba wanda suka rage.
Allah ya kiyaye.
A karamakallahu, a cikin falaloli na Sayyidina Umar akwai wani hadisi da ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam, duk da malamai sun yi saɓani akan ingancin shi, ni ina ganin zan kawo shi tun da ma'anan shi, ma'anar hadisin ya inganta, ko malamai wasu sun inganta shi, wasu ba su inganta shi ba.
Na'am, Malam Abdulrahman. Mm. Mm. Mm.
Al-Imam Hakim ya inganta shi, Al-Imam Ibn Hibban ya inganta shi, amma wasu cikin malamai sun ce wannan hadisin yana da rauni, cewa lokacin da Sayyidina Umar ya ma musulunta, sai wato mala'ika Jibril ya sauko daga sama yake ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, ya Muhammad, laqad istabshara ahlu sama'i bi islami Umar.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ya Rasulallah, haƙiƙa wa'inda suke sama sun ji daɗi, sun yi bishara, sun yi farin ciki da musuluntan Sayyidina Umar.
Sun yi farin ciki.
Saboda kamar yadda ka sani, ya tabbata hadithin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam yana addu'a ne cewa Allah ya ɗaukaka musulunci daga ɗaya da Umar, ɗaya cikin umarori guda biyu.
Ma'ana da mafi soyuwar eh.
Umar a wurinka. To akwai wani hadisi da Imam Tabarani ya ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce.
Mm.
Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa Allah ka ɗaukaka musulunci da Umar Ibn al-Khattab, ba wancan ma Abu Jahal, babu shi a wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga wannan waccan isharar da kake cewa hadisin bai inganta ba, ma'ana ya kamata mutane su sani ko da ma'ana ana nufin ta fuskar abin da ya shafi Dirasa ta ko sina'atul hadith.
Sinatul hadith malami.
Abin da ya shafi, wato abin da ya shafi karatun shi kanshi hadisin ta fuskar sanadi da waye, la'alla ne yake da matsala.
Chain din.
Yawwa, silsilar mazajen da suka rawaito hadisin, la'alla na aka samu wato wanda yake da ana ganin mu a tsarinmu na Ahlus sunna, abin da muka gada a gurin malamanmu shine amana.
Yawa. Na'am.
Abin da nake son fito da shi yanzu, kaga in ban da haka, ai so muke mu fito da falalar Sayyidina Umar ko?
Gaskiya ne. Da sai mu faɗi mai shiru.
Da sai mu irin ta yan Shi'a, kai ta kirkiro hadisai kai shiru abinka. To kaga, amma wannan ba amana ba ce.
Gaskiya ne. Ai ba amana ce ba.
Shi yasa kullum muke gaya wa mutane, ka tantance abin da ake gaya maka, shin ya inganta?
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kullum muke faɗan cewa sahabban manzon Allah a falolin da suka tabbata a gare su ba sa kala.
Alayhi salatu wassalam. Ba su bukatan kala.
Wallahi ba sa buƙatar kala. To amma amana ce. Yanzu kaga mun faɗi cewa shi wannan sanadin malamai sun yi saɓani a kan shi, amma daga cikin malaman hadisi ko ya sa akwai Hakim, ko ya sa akwai Ibn Hibban, su sun inganta shi.
Sun inganta shi.
To amma kuma kamar yadda ka faɗa, ma'anarsa ta fito fili ingantacciya ce.
Wasu kuma sun Ƙwarai kuwa.
Domin ka ɗauko wasu hadisan za ka ga suna goya ma wannan ma'anar baya ƙwarai da gaske. To misali, abin da nake son ƙara bayani a kan shi shine laqad istabshara Ahlus sama'i bi islami Umar. Mutanen ko halittun da suke sama, bayin da suke sama na Allah suna farin ciki da musulunta Sayyidina Umar.
Da musulunta Umar.
Ka yi magana cewa ma'anarsa ta inganta. Misali, ya za ka iya ƙara mutane bayani don su ƙara fahimta?
Akramakallahu, ma'anarsa ta inganta. Shin ashe ba yanzu na kawo hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Allah ya shiryi ɗaya daga cikin umarori guda biyu wanda ya fi soyuwa a wurin Allah ba?
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Mun kawo wannan hadisin.
Gaskiya ne.
To kuwa sai ya kasance mafi soyuwa a wurin Allah a cikin Umar Ibn al-Khattab da kawun shi Abu Jahal shine Umar ibn al-Khattab.
Sai Allah ya zaɓe shi ya datar da shi.
Sai Allah ya zaɓe shi. Abinda Allah ya zaɓa Allah yake so, ba wai na sama ba, duk wani bawan Allah na kirki dole ya farin ciki kuma ya ji daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan kan ya fito da komai fili, Malam Abdulrahman.
Yawa.
Shine abin dama da nake so mu kai zuwa gare shi.
Yawa.
Babu mutumin da zai ki abin da Allah yake so, sawa'un mala'ika ne ko to kuma aka ce dama aka ce kuma abin nan din da suke sama shine suwaye kenan?
Sam sam sam. Ko mutum ne ko aljan. Mala'iku.
Mala'iku. Yadda manzon Allah da sahabban manzon Allah da mu kanmu muka yi farin ciki da musulunta Sayyidina Umar, to haka ma mala'iku a sama
Ƙwarai kuwa. Sun yi farin ciki da musuluntan Sayyidina Umar saboda farin cikin annabin Allah kuma abin da Allah yake so kenan.
abin da Allah yake so kenan. Zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya ƙara wa Sayyidina Umar ɗaukaka da daraja. Wannan gaskiya, wato wannan ba ƙaramin falala ba ce ba. Wannan hadisin ya abin nan ɗina sosai ƙwarai da gaske. Na san ko masu kallon mu da sauraron mu za su ƙara fahimtar wane ne Sayyidina Umar ɗan Khattab. Allah Ubangiji yarda da shi. Da haka a nan ya kamata mu saka aya saboda lokacin ya ƙare ƙwarai da gaske. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya kuma ƙara mana ƙaunar sahabban manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya katange mu da iyalanmu da sauran musulmi gaba ɗaya daga addinin zage-zage, addinin cin mutunci.
Amin ya rabbal alamin. Radiyallahu anhum wa ardahum. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb.
Allah Ubangiji ya kare mana harasanmu, Allah ta'ala ya kare mana addininmu, Allah ya kare mu daga wannan bala'i.
Bakin addini masu bakaƙen kaya.
Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara wannan gidan talabijin na Misal Hausa albarka da kuma ƙwarin gwiwar yaɗa wannan, wato yaɗa gaskiya da kuma fito da mutane hakikanin abin da yake gudana.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.
Da haka masu kallonmu da sauraronmu, duka duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na Ahlul Baiti na yau.
Amin ya rabbal alamin.
In Allah ya so ya yarda, a kasance tare da mu a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin nan nake, kafin na sallama da ku, nake miƙa saƙon godiya ga abokanan aikinmu waɗanda suka tsaya tsayin daka, su Malam Nasiru Ubakura, su Malam Ahmad Atiku, don su ga cewa shirin ya ci nasara. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alheri. Don haka sai wani jikon Allah Ubangiji ta'ala ya sada mu a Cikin shiri na gaba tare da ku cikin ni'imarsa da alherinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله.